Barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin na Mambarin Malamai. Shiri ne kan gayyato malami domin ba shi dama ya ɗauki wani ɓangare don wayarwa da al'umma kai akan abubuwan da za su taimake mu wajen tafiyar da rayuwar mu ta al'ummar musulmi. Hukumar gudanarwar Freedom Radio Muryar Jama'a ita take ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri da sahalewar dukkanin shugabannin wannan gida baki ɗaya. Kamar yadda aka sani dai, Sayyidi Haruna Kutama ke riƙe da akala wannan shiri, kuma ɗan uwa abokin aiki Abba Isa Musa shi ke kula da na'urar ɗaukan mu wajen gabatar muku da wannan shiri. Lokaci zuwa lokaci da waɗannan malamai akan jan aman muryar su domin ɗaukar gaba da suka yi wajen wayewa da al'umma kai da ɗora su akan hanya madaidaiciya. Wanda wannan rana muna tare da matashin malamin nan naku, Malam Mas'ud Mas'ud Hotoro, wanda ba baƙo ba ne a cikin wannan zaure wajen ba da gudunmawa a tsakankanin al'ummar musulmi. Alagata malam, muna maka sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To tare za mu kasance da malam a cikin wannan zaure, kuma malam ya yi mana nazari akan taimakekeniya a tsakanin al'ummar musulmi, wanda za mu iya cewa wannan maudu'i yana ɗaya daga cikin irin abubuwan da ake ɗan samun naƙasu a wannan zamani. Malam ya yi nazari ƙwarai da gaske domin hanyoyi da ya kamata a ƙara bawa al'umma musulmi kuma a haska musu lokacin baya yadda aka dinga taimakekeniya, wanda har rayuwa ta riga ta yi kyau kuma muke samun ɓarɓashinta na magabata na baya, kuma ake tafiyar da ita kanta rayuwar ake samun sassauci. Wanda matuƙar al'umma wannan zamani idan muna bibiyar irin waɗannan abubuwa, muna gyarawa, muna hawa kan hanya, to ba za mu taɓa samun naƙasu a tafiyar da harkokinmu na rayuwa, rayuwa mai tsarki irin ta addinin musulunci da muke tafiyar da ita. Duba da yanayin lokaci, zan mai da ku ga Malam Mas'ud Mas'ud Hotoro. Malam ya ɗora da wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci da ya mana nazari da shi a wannan mako. Don haka Allah gafarta malam, al'umma na tare da kai a wannan gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله المطهرين، ورضي الله عن أصحابه المخلصين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa al'ummar musulmai, kamar yadda aka ji, insha Allahu ta'ala a wannan rana za mu tattauna bisa wani ɓarayi daga cikin wato kyawawan ɗabi'u wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da su, kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya rayu a kansu, kuma ya yi umarni da mu ɗabbaƙa su. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya wato hore abin da za a taimaki ‘yan uwa musulmai da shi. Akwai aya a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala mai tsarki inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku yi taimakekeniyar juna alal birri akan da'ar Allah, wala ta'awanu 'alal birri wat taqwa, da kuma kan tsoron Allah, wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, kar ku yi taimakekeniyar juna akan abin da yake zunubi ne ko abin da yake zalunci ne. To a nan ba shakka ba a taimakekeniyar juna akan wannan abun. Duk da akwai hadisin da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ya ce ka taimaki dan uwanka ko shi azzalimi ne ko kuma a shi aka zalunta. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya za mu mu taimaki wanda yake azzalimi kuma? Sai yake cewa yadda zaka ka taimaki azzalimi shine ka kame hannunsa gabaran wannan zalunci din. To idan irin wannan sigar ne ya halatta ta azzalimi a taimakawa. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da hakan. Haka kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗa a cikin sunnarsa mai tsarki yana cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Yace Allah yana nan cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa bawa. To wannan taimako an sani abu ne mai nau'i da dama, abu ne na aro da zaka baiwa mutum, ko rance, ko bashi, ko kyauta, ko sadaka, ko kuma wato fitar da shi daga cikin wani tsanani ta kowace irin fuska. Dukkanin waɗannan taimako ne a cikin wannan addini namu mai tsarki. Haka akwai hadisi da ya zo cikin Al-Mujam al-Awsat na al-Imam Tabarani da Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa man farraja an muslimin kurbatan ja'ala Allahu ta'ala lahu yawmal qiyamati shubatan. Duk wanda ya yaye wani bakin ciki daga musulmi, Allah subhanahu wataala zai saka masa a ranar alkiyama wasu zazaye guda biyu, zazaye guda biyu min nurin na haske.
Ala sirati, akan wato siradi, yastadi'u bi daw'aihima alamun, wanda mutane za su rinka dosanar hasken su, la yusihim illa Allah, adadin mutanen babu wanda zai iya kiran su Allah subhanahu wataala. Haka kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mana, man arada an tustajaba da'watuhu, duk wanda ya nufi a amsa addu'arsa, daga ya kira Allah, Allah ya saurare shi, aw tukshafa qurbatuhu, ko kuma a yaye bakin cikinsa, falyufarrij an mu'sirin, to shi ma ya yaye damuwa ga wanda yake cikin damuwa, to shine Allah subhanahu wataala zai saurare shi ma duk sanda yake cikin damuwarsa. Wannan hadisi Ibn Abi Dunya ya rawaice shi a cikin Istina'ul Ma'ruf. Hakanan Annabi alaihi salatu wassalam yana ce mana, man sarrahu ayyun jiyahu Allahu min kurabi yawmil qiyama, duk wanda idan Allah ya tseratar da shi daga bakkan cikin ranar alkiyama hakan zai faranta masa rai, to falyunaffis an mu'sirin, lalle ya wato yaye damuwa gaburan wanda yake cikin damuwa, aw ya anhu, ko ya sauke masa wani yanki na cikin wannan damuwa din. To ba shakka Allah subhanahu wataala shi ma sai ya gan shi a cikin damuwar da ba irinta, shine damuwar ranar alkiyama, sai Allah subhanahu wataala ya tsame shi daga ciki. Da fatan Allah subhanahu wataala ya tsame mu. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, man naffasa an garimihi, duk wanda ya yaye wato damuwa an garimihi daga wanda yake bi bashi, kana bin mutum bashi, wato ko ka yafe masa ko ka zabtare masa wani abu daga ciki, shine Annabi alaihi salatu wassalam ya ce au maha anhu, ko kuma ya shafe masa wani yanki na cikin bashin, kana fi zillil arshi yawmal qiyamati, to wannan mutum zai zamo a cikin inuwan al'arshi a ranar alkiyama. Wannan hadisi yana nan a cikin Sharhu Sunna na Al-Baghawi. Haka kuma akwai hadisi daga Abu Huraira daga Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, ma min yawmin yusbihul ibadu, babu wata rana da bayi za su wayi gari illa malakani yanzilani, face sai an samu mala'iku biyu suna sauka, fa yaqulu ahaduhuma, sai ɗayan ya faɗa ya ce, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, Allah dukkanin mai bayar da dukiyarsa, ya Ubangiji Allah subhanahu wataala ka bashi abin da zai maye gurbin abin da ya bayar. Saboda haka in ka bayar, Allah subhanahu wataala zai rinka rubanya arzikinka. Wa yaqulu al-akhar, sai ɗaya kuma mala'ikan ya ce, Allahumma a'ti mumsikan talafan, Allah ka baiwa dukkanin mutumin da yake kame hannunsa baya son kyauta, baya son taimakon al'umma, to Ubangiji Allah ka gadan masa da halakar dukiya, ya zama yana samun asara kullum a cikin dukiyarsa. To wannan mala'iku guda biyu abin da suke faɗa kenan. Hadisin yana nan a cikin Sahih na al-Imam al-Bukhari da Sahih na al-Imam Muslim da Sahih na Ibn Hibban da wani lafazi daban, da kuma al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim da As-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi da kuma Musnad na al-Imam Ahmad. To ba shakka waɗannan hadisai suna matuƙar kwaɗaitar da mu tare da faɗan falalan irin lada da mutum zai samu da irin kusanci da Allah da kuma irin taimako da agaji na Allah subhanahu wataala da mutum zai samu, musamman lokacin da shi ma yake cikin tasu damuwar, inda dukkan ɗan adam yana da buƙatuwa. Allah subhanahu wataala yana cewa, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu wal ganiyul hamid. Ya ku jama'a, ku ne mabukata zuwa ga Allah, shi kuma Allah wato mawadaci, ku ne mabukata zuwa ga Allah, shi Allah wadataccen sarki ne da bai da buƙata a gurin waninsa kuma bai da buƙata a kansa. Allah subhanahu wataala baya buƙata komai, baya buƙata a gurin kansa, baya buƙata kuma a gurin waninsa. Saboda haka lallai kowa yana da buƙata a gurin Allah. To ba shakka Allah subhanahu wataala ba zai saurari bukatarka ba a daidai sadda baka sauraron buƙatar bayinsa. Kuma bayin nan kafiri ma zaka iya taimakonsa, dabba zaka iya taimaka mata, ƙwaro zaka iya taimaka musu, tsuntsaye, ƙadangaru, duk wani abu da nau'in halittan Allah subhanahu wataala, duk halitta ɗaya ne za a iya taimakon kowane abu. Domin in an taimaka masa lallai akwai wato lada mai girma a ciki, kuma akwai sassauci da zaka samu daga Allah subhanahu wataala. Dan haka za a gani a cikin sahabbai, a cikin waɗannan kulafa'u namu guda huɗu, in ka shirya sai al-Imam Hassan, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, waɗannan guda huɗu, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Allah ta'ala ya ƙara musu yadda ga baki ɗaya. A farkon Suratul Baqara Allah subhanahu wataala ya yi musu wani gagarumin yabo, amma zaka gani da wa ya fara, kuma da ya fara da wanda ya fara, me wannan wanda ya fara din ya Allah subhanahu wataala ya yabe shi. Allah subhanahu wataala yana cewa alif lam mim, sai ce zalikal kitabu la raiba fihi, wancanan ka littafi ma'ana alqur'ani, la raiba fihi, ba kokonto a cikin sa cewa daga Allah subhanahu wataala yake. Sai Allah ya ce hudan, shi alqur'ani shiriya ne lil muttaqin, ga masu tsoron Allah.
To almuttaqun nan su Allah subhanahu wataala ya fara faɗa. To zaka iya tambayar Alqur'ani dan ya tabbatar maka da suwaye almuttaqun. Sai ka koma inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa sayujannabu hal atqa, da sannu Allah zai nisantar da duk wanda yake mafi tsoron Allah, Allah zai tseratar da shi gabaran wuta. To waye wannan wanda yake jin tsoron Allah din? Sai Allah ya ce allazi yu'ti malahu yatazakka, shine wanda yake bayar da dukiyarsa domin yana tsarkakuwa, ma'ana yana tsarkakuwa daga dukkanin kusakuran da ya aiwatar. To ba shakka wannan aya ta sauka akan Sayyidina Abubakar Siddiq ne, wanda Sayyidina Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yadda ya ɗauke duk abin da ya mallaka ya baiwa Allah, ya baiwa manzon Allah, har sai da ya zama rigar da zai sa babu rigar da zai sa sai guda ɗaya, guda ɗayan ma maballin gaban riga sai dai ya samu kaya ya tsikara a matsayin maballi, saboda duk abin da ya mallaka a matsayinsa na mai kuɗi ya baiwa Allah, ya baiwa manzon Allah. To don haka Allah subhanahu wataala ya masa kirari a farkon wannan sura, ya ce almuttaqun, kuma shi yake nufi saboda waccan ayar ce sai jannabu al-atqa alladhi yuti malahu yatazakka. To kaga Allah subhanahu wataala ya buɗe wannan sura da wato faɗin masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah nan na farko Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa yadda. To da Alqur'ani ya ce hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi, sai Allah ya ce waɗanda suke yin imani da gaibu. Mai gaibu shine abin da ya faku gabaran bayi. Misali Allah subhanahu wataala ma gaibu ne, da abin da ya kama da haka, da abin da ya kama da Allah subhanahu wataala, wuta, aljanna, dukkanin waɗannan gaibu ne. Don haka a nan za mu ɗauki izina ka wato mu hangi ashe cewar in har Allah subhanahu wataala akan kansa shi gaibu ne, to ba shakka Annabi alaihi salatu wassalam wato bawan Allah ne mafi girma cikin bayin Allah, shine wanda yake cikakken mai haƙiƙar ilimin gaibu, domin ya san Allah subhanahu wataala. Babu yadda za a ce wani annabi ya jahilci Allahnsa, ballantana Annabi alaihi salatu wassalam wanda yake shugaban manzanni gabaki ɗaya. To masu yin imani da gaibun nan su waye? Sai mu koma inda Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya kai wannan babban annabi, Allah ya ishe ka. Ma'ana dukkanin wanda yake nufin ka da wani sharri, Allah zai ishe maka sharrinsa. Kuma wa man ittaba'aka, Allah subhanahu wataala zai ishe duk sharrin dukkanin wani wanda yake ƙoƙarin ya taba waɗanda suka bi ka minal mu'minina, cikin mu'minai. To wannan aya ta sauka ne akan sayyidina lokacin da Sayyidina Hamza da Sayyidina Umar suka musulunta. Kenan tana ishara zuwa ga Sayyidina Umar, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. To kaga Sayyidina Umar kenan na ɗaya Allah ya masa tambari shi mai imani ne, tunda ya ce masa wa man ittaba'aka minal mu'minina. Ashe daga cikin manya-manyan kusakurai wani ya zo ya ce bai da imani, ba shakka wannan abu ne wanda yake ba mai kyau ba. Hakanan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wa yuqimuna salata, kuma masu tsaye da sallah. To wannan ita kuma tana nufin Sayyidina Uthman ibn Affan, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, domin faɗin Allah subhanahu wataala aman huwa qanituna na al-laili sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah subhanahu wataala yake cewa shin wanda ya zamo yana da'ar Allah wato a cikin sa'o'in rana, sa'o'in dare da gefen rana, wato zai zamo daidai da wanda ba haka ba? Shin mai ilimi da wanda ba mai ilimi ba za su zamo ɗaya? A'a, Allah subhanahu wataala ya ce ba za su taɓa zamowa ɗaya ba. Ba kuma wanda zai gane bambancin wanda ya yi ilimi da wanda bai yi ilimi ba sai ma abota hankula, saboda haka su ne suke ganewa. To ba shakka wannan ta sauka ne akan Sayyidina Uthman ibn Affan, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Wannan Sayyidina Hassan yake cewa bahu bi ashmata unwanu sujudi bihi yuqatti'u al-layla tasbihan wa qur'ana. Haka Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, shi ma Allah subhanahu wata'ala me yake faɗa a kansa? Sai yake cewa yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, sai Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma waɗanda suke ciyarwa na game da abin da muka azurta su. To a nan shi kuma da Sayyidina Ali ibn Abi Talib yake, domin faɗin Allah subhanahu wataala alladhina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah subhanahu wataala yake cewa masu ciyarwa dare da rana, masu ciyarwa a cikin mutane da ɓoye, lalle ladan su yana nan ga Allah su, kuma ba za su taɓa yin baƙin ciki ba akan duk abin da ya faru a rayuwarsu, kuma Allah yana musu albishir kar su ji tsoro cikin duk abin da zai faru. Wannan akan Sayyidina Ali ta sauka, sadda yake zuwa ya kodago ya samo dirhami 4, shikenan abin da ya samo bai da ko naira, amma ya zo gabaki ɗaya ya rabar da su saboda Allah subhanahu wataala. To ya kamata waɗannan gwarazan bayin Allah mu yi koyi da su matakin farko, tunda bayan Allah, bayan Annabi alaihi salatu wasalam, bayan iyalan gidan manzo Allah, bayan mahaifin Annabi alaihi salatu wasalam, sahabbai su ne mafiya girma a cikin addinin musulunci, kuma su suka ɗosani wato a haske daga Annabi kai tsaye.
Saboda haka mu kuma daga gare su muke dosana. Dukkanin addinin nan bai zo mana daga annabi kai tsaye sai ta hanyar sahabbai. Su suka bayar da jinin su, su suka bayar da rayukansu, su suka bayar da lafiyarsu, su suka bayar da dukiyarsu, su suka bayar da duk abin da suka mallaka, suka yi da mutuncin su ya zube, suka yi da rayu rayuwar kaskanci a nan gidan a rayuwar duniya. Saboda me? Saboda su samu rayuwa wacce take mai dorewa, rayuwar lahira, domin me? Ta hanyar sallamawa annabi, sallamawa ga baki ɗaya. Duk mutumin da zai iya, annabi alaihi salatu wasallam ya ce masa je kai sallama da iyalanka zo ka tafi yaƙi, na san ba za ka dawo ba. Kai ma je kai sallama ka tafi, yadda ya wasu Zaid bin Haritha, yadda ya musu Ja'far, duk ya ce ku zo ku tafi yaƙi ba za ku dawo ba. Kuma haka suka tafi, suka je suka yi yaƙin su Abdullahi bin Rawaha, duk aka kashe su a can. To duk wanda ya san in ya tafi ba zai dawo ba, ya miƙa wa annabi sallallahu alaihi wasallam jininsa, ba shakka wannan na ɗaya ya zama jagoran da ya kamata duk wani musulmi ya koyi da shi. Na biyu kuma a kame harasa daga buransu, musamman waɗannan gwaraza daga Allah subhanahu wataala ya yabe su, annabi alaihi salatu wasallam ya yabe su. Haramun ne mutum ya faɗi mummunan magana ko ya zage su. Lallai wannan addinin musulunci bai yarda da shi ba. Annabi alaihi salatu wasallam ya tabbatar mana da cewa wato la tasubbu ashabi, kar ku sake ku zagi sahabbaina. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce dan duk domin inda sahabi zai ba da mudu ɗaya na sadaka, wani kuma ya ɗauki girman abin da ya kai dutsen Uhud na sadaka ya ɗauka ya bayar, to wallahi wannan dutsen Uhudun a gurin Allah bai kai mudu ɗayan can na sahabi ba. Kai annabi ya ce bai kai rabin mudu ba. Yaya wanda ya zo ya ce da waɗannan manya da muka jera ko kafirai ko kaza ko kaza ko kaza irin waɗannan? Na'am, yan adam ne, na'am, ba ma'asumai ba ne, suna yin kusakurai, amma kuskure baya nufin fita daga addinin musulunci, kuskure baya nufin ka zagi mutum. A'a, me Allah ya ce mu faɗa akan su? Sai ya ce mu ce rabbana ighfir lana, Allah ya gafarta mana, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ka gafarta wa ƴan uwanmu da suka riga mu da imani, su ne sahabban annabi radiyallahu ta'ala anhum. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, kar ka sanya mana kullaci akan su. Me kullaci akan sahabbai? Shine mutum ya zo ya gaya musu magana mara daɗi. Ba shakka waɗannan tsarkakakku ne, wanda dukkanin kusakuran da suka yi muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Ba a ce ya ma ma'asumai ba ne ba. Saboda haka abin da ya kamata kowane musulmi ya rayu akan sa kenan. Wanda annabi ya taba to shine wanda kai ma zaka taba. Wanda annabi bai taba ba, baka da ikon ka ce masa wata magana akan sa. Wanda ko annabi ya wanke, kamar waɗanda muka karanta ɗin nan yanzu, ba shakka wajibi ne akan kowane musulmi ya kudirce nagartarsu kuma shi ma ya wanke su a dukkanin majalisansa. Ci gaba haka nan annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa kamar yadda Abu Hurairah da Ibn Mas'ud suka rawaita. Wata ran annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ya ziyarci Bilal. Sai Bilal ya fito masa da abinci. Sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce ma hadha Bilal, menene wannan? Qal, sai Bilal ya ce iddakhartu laka ya Rasulullah, wannan na tanade shi ne dan kai. Fa qala, sai Bilal ya ce amma taksha ay yaj'alahu Allahu laka bukharan, ka baka jin tsoron kar Allah ya mai maka da shi hayaki, ka ajiye dukiya a gidanka fi nari jahannama, wannan dukiya ce ta zama wutar jahannama. Ya ka tara dukiya ga mabukata, ka fitar ka ɗauka ka basu, kuma abinci ne wanda yake kawai iya na cin ranar. Amma annabi alaihi salatu wasallam yake gaya masa, ba shakka masu hali a wannan zamani ya kamata su yi izina da irin waɗannan. Bilal yana ɗaya daga cikin wato masu talauci cikin sahabbai, amma annabi alaihi salatu wasallam yake ce masa an fi Bilal wala taksha min dhil arshi iqlala, yake cewa kai Bilal ka ɗauki dukiya ka bayar, kar ka ji tsoron talauci daga gurin Allah, in dai dan shi kake bayarwa wallahi Allah ba zai baka tozarta ba. Yaya wanda zai tara miliyoyi ko biliyoyi da abin da ya kama da haka, ga wani can a makwabtansa ya kwana bai da abin da zai ci, ga wani ya wayi gari bai da abin da zai bayar da kuɗin makaranta da abin da ya kama da haka. Saboda haka muna wato zaburar da waɗanda Allah subhanahu wataala ya horewa da su yalwata bayarwa. Allah subhanahu wataala a hannunsa talauci da arziki suke, ba a nema ko rashin nema ba. Wannan hadisi na nan a cikin Musnad na Abu Ya'la da Musnad na Bazzar da Al-Mujam al-Kabir da Al-Mujam al-Awsat na al-Imam Tabarani. Haka akwai hadisi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yadkhiru ligadin, annabi bai taba tanadin wani abu dan gobe ba, bai taba ajiye abincin gobe manzon Allah har yau fati. Wannan hadisi yana nan a cikin sunan na Sahih na Ibn Hibban da kuma a Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Haka sadda Annabi alaihi salatu wasallam ya zo zai wafati, yace Aisha akwai wani abu a cikin gidan nan ne na game da kuɗi? Tace eh akwai dirhami guda 7. Yace sauri ki ɗauko ki bayar da shi. Faɗarsa haka kenan sai hali ya shige shi na rasa kansa, wato saboda abin da yake fara na game da yin wafati. Yana rasawa yana farfadowa aka shafa masa ruwa, yace kin bayar? Tace a'a ya Rasulullah ban bayar ba, ga su dai na ɗauko. Yace gaggauta bayar da su. Ma'ana yana jin tsoron ya je haɗu da Allah yana da kwandala ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haka wata ran annabi ya shiga gidansa zai ɗan rintsa bayan ibadoji da aka yi, sai ji ya kasa bacci, yayye ji ya kasa bacci. Ce kai Aisha me yake faruwa a ɗakin nan ne?
Ta ce ya Rasulullahi, ban san da komai ba. A'a, ko dai akwai kuɗi a ɗakin nan? A'a, babu ya Rasulullah. Ya ta dubawa, ya ta bincike, ƙarshe ta ce eh, na manta akwai wasu dirhamomi. Ya ce kawo su. Ya sauri ya fito ya bayar da su. Ya ce ai inda kuɗi a cikin ɗakinsa ba zai iya bacci ba. Saboda me? Saboda yana tunanin bayan Allah suna can ba su da shi. Me Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama zai da su? Dan haka Annabi yake cewa mali walid duniya, ina ruwana da duniya, me ya game na da duniya? To shine fa jagoran da Allah ya ce mu koyi da shi kadai. To ta yaya zai zama yana yin haka, mu kuma muna tara biliyoyi, muna tara miliyoyi, muna ajiyewa ba ma taimako? Allah subhanahu wataala ya wato zabar da zuciyoyin masu halinmu ya zama suna taimako. Haka akwai Samura bin Jundub, yana cewa lalle Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yana cewa inni la aliju hadhihi al, ni nakan shiga wannan ɗakin, ma'ana ɗaya cikin ɗakunansa. Yace ma alijuha illa khashyata ay yakuna fi amalu. Yace wallahi za ku ga na shiga ɗaki ba komai ne yasa nake shiga ba, kawai tsoro nake kar na je ban sani ba a cikin ɗakin akwai kuɗi, ya zama akwai wata dukiya ban bayar da ita ba. Yace to sai in rinka shiga ɗaki in zagaya wancan, a gana shiga can, a gana shiga can. Yace duk so nake na gano ko akwai wani abu da aka manta da shi domin na ɗauko na je na baiwa mabukata. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yace domin kan na je akwai kuɗi a ciki fa uta fiya walam unfiquhu, na je na yi wafati ban bayar da wannan kuɗi ba. Wannan hadisi yana nan a cikin Al-Mujamul Kabir na al-Imam At-Tabarani. Haka nan akwai hadisi wanda Abu Sa'id Al-Khudri ya rawaita, yake cewa ma uhibbu anna li uhudan zahaban, ba na so, wato ba na so ya zama a ce wato ina da Uhudu, dutsen Uhudu gaba ɗaya a narka shi ya zama zinari. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce abqa subha thalithatin, ba na so a ce za a mayar min da dutsen Uhudu a matsayin zinari, kamar yanzu a ce a matsayin dala, amma na kai asuba ta kwana uku masu zuwa a tattare da ni akwai ragowar naira 1. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ban yadda da wannan ba. Wa indi min shi ce akwai wani abu ragowa, ya ce illa shay'an u'idduhu lidaini, sai dai in na ajiye shi ne ko ana bi na wani bashi na ajiye zan biya bashin, amma in dai ba da haka ba to lallai ba na so duk yawan arziki ya ce ina da su. Kuma a aikace Annabi alaihi salatu wasallam ya haiwatar da haka, domin a gurare da dama an kawo masa dukiya daga Bahrain wanda a lissafin kuɗin yanzu za ta kai miliyan 250, amma take Annabi alaihi salatu wasallam ya tashi ya fara rabo, bai shiga da kuɗin da suka kai naira 5 cikin gidansa ba, gabaki ɗayan su ya bayar da su sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haka kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya bayar da su dan me? Dan taimakawa al'umma. Haka kuma Annabi alaihi salatu wasallam a sadda aka yi hadisa bayan yaƙin Hunain, hadisa ta Ji'rana, Annabi alaihi salatu wasallam an samu wato ganima ta kuɗi da bayi da abin da ya kama da haka, amma take Annabi alaihi salatu wasallam ya tashi ya ciyar da, ya bayar da bayi guda 6,000, ya bayar da tumakai guda 40,000, su raƙuma kuma guda 25,000, duk a lokaci ɗaya don taimakon addinin musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa mu'jizar lahira ta duniya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, duba da yanayin lokacin ya riga ya cinye, amma Allah ya sa yarda mako mai zuwa malam zai shigo domin mu ɗora da wannan maudu'i har mu kawo iyakar da ya kamata a ce an kawo al'umma gaɓar da za su ƙara fahimtar inda aka dosa da kuma hanyoyin da ya kamata a bi a tara. Kuma kada ku manta dai, kamar yadda kuka ji dai, a wannan mako mun kasance tare da Malam Mas'ud Mas'ud Hotoro. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan muhimmiyar gudunmawa da aka bayar, kuma muna maka fatan alheri.
Masha Allah.
Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya ba da iko sati mai zuwa a zo a ɗora domin taimakon al'umma a wannan gaba.
Allahumma amin.
A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki, musamman Abba Isa Musa wanda shine ya naɗa mana sauti wajen kawo muku yadda al'amuran suka kasance a wannan mako. Shugaban shirin dai har kullum Aisha Bello Mahmud da dukkanin 'yan uwa abokan aiki baki ɗaya, hukumar gudanarwar Freedom Radio Murya Jama'a ita ta sahale domin kawo muku wannan shiri. Sayyidi Haruna Kutama nake mana fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.